Gwamnan jihar Zamfara Dauda Lawal, wanda ya bayyana cewa kayan noman da aka raba sun haɗa da ingantattun iraruwa, takin zamani, injinan ban ruwa da magungunan kashe ƙwari da kuma hakukuwa domin tabbatar da samun nasarar noman ranin bana. Ya ƙara da cewa noma shine ƙashin bayan tattalin arzikin jihar Zamfara, yana mai jaddada cewa gwamnatinsa za ta ci gaba da baiwa manoma dukkanin tallafin da ya dace. Gwamna Lawal ya kuma gargaɗi waɗanda suka amfana da kayayyakin da su yi amfani da su yadda ya kamata tare da kaucewa karkatar da su, yana mai cewa gwamnati za ta sanya ido kan yadda za a raba kayayyakin don tabbatar da gaskiya da riƙon amana.
Input ya haɗa da fertilizer da weed da chemicals da sauransu.
Akwai kwamiti wanda aka sa a kowane ƙananan hukumomi, wanda sun haɗa da iyayenmu sarakuna da mutanen local government da mutanenmu na party da makamantansu, cewa su tabbatar da cewa wa'annan kayayyaki da aka raba sun isa ga talakawa. Saboda haka ni na danƙa muku wannan amana tsakanina da Allah.
Sauran waɗanda suka maganta a wajen wannan taron sun haɗa da kwamishinan kasafi da tsare-tsaren tattalin arziki da kuma coordinator Fadama na uku, inda suka bayyana cewa shirin ya shafi dukkan ƙananan manoma a ƙananan hukumomi 14 na jihar. Sun ƙara da cewa an tura jami'an faɗakarwa domin koyar da manoma sabbin hanyoyin noma domin ƙara yawan amfanin gona. Ana sa ran wannan rabon kayayyakin noman zai ƙara ƙarfafa ayyukan noman rani tare da taimakawa wajen samar da wadataccen abinci a faɗin jihar Zamfara. Zara'u Musa, labarun NTA.